Ba yarda ko amincewar kowa nake buƙata ba. Babban burina shine in cika alkawarin da na ɗauka.
Burinka Alhaji kawai magana cika alkawari?
In dai ni na haifi Murjanatu, yau ƙarfe 11 zan ɗaura mata aure da Jamilu.
In dai ni na haifi Murjanatu za a ɗaura mata aure na yadda, amma wallahi ba da Jamilu ba, ko zan yi yawo tsirara.
Ga fili ga mai doki.
Zan kuma yi sukuwa ta hadda zaniya.
Allura da zare.
Wallahi da in zama aure da Jamilu garan ƙara rayuwata a karuwanci.
Kada ki je ki aikata abin da Allah zai fushi da ke. Ya kamata ki sani cewa ya ba ita take zabawa kanta mijin da za ta zauna da shi.
Tun bullowar alfijir shi da ita suke ta masifa. To amma sun daɗe suna soyayya, ƙanwa da wa tana ta biyayya.
Dan Allah ya yi akwai rabuwa tsakanina da ke. Za mu mallake junanmu komai daren daɗewa.
Ban ƙi ma a daren ranar da aka ɗaura aure na da Allah ya ɗauki raina.
Sun fi son a daina hamayya.
Tunan da yake gani a ƙarƙashin gwaggwamaki.
Wannan aure da za a ɗaura shi yau, a ɗauke ɗaurin auren nan ya dawo kan Halifa.
Ai bakin alƙalami ya riga ya bushe.
Na ƙauye ya sani bare alƙarya. Allura da zare.
Ko me kike so a waje na ki faɗa zan aiwatar, amma ban da wannan gobe.
To me yasa ake jayayya?
Da mahaifiyarka ni ko in tsine maka da kuma duniya ta zage ka fa wanne ka fi so?
Kai yaya wallahi ƙara ka ɗau duniya ta zage ka.
Mata miji uwa ana ta ƙiyayya.
Yau ne fa za a ɗaura aure na ƙarfe 11 na safe.
Shin me yasa abin yayo kamari sukul da baka bakanar ban haushi? Allura da zare. Allura da zare.
Ko ya hau ma sai ya faɗo.
Shiryawa Imrana Ibrahim Dio, ɗaukar nauyi Jamilu Umar, labari Abubakar A. Abubakar.
Kowane ango yana alfahari da daren tarewarsa da matarsa. Amma ni ina mai baƙin ciki a daren tarewa ta da ke a yau. Ni Ibrahim Khalifa. A matsayina namijin da ya aure ki yau, kuma kika tare a ɗaki na yau, na sake ki a yau saki uku. Ba abin da ki faɗa.
Tsara labari Ibrahim.
Ba ta hanyar aure aka haife ta ba. Saboda gudun kunya a duniya shi yasa aka ɗauke ta aka jefar da ita, su kuma masu renon yara suka je suka ɗauko ta suka kai ta gidan reno.
Ba bashin rantsuwa kika bi na ba walla. An danna nan hagwaran yau babu labari, kishin kahi can kan iyaka an je babu labari. Da an rugungu dan mun ka aje mutum ma wanda suka zo wani labari shi kawo wani babu labari wannan ya.
Na shiga uku Habiba. Duniya kwata-kwata babu daɗi. Fari ya koma baki. Haske ya koma duhu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah sa aje a sa'a.
Salamu alaikum.
Zan sa a wulaƙanta ki.
Ƙaramin abu ne ya kawo ni.
Ta cuta.
Sai ka yi da na sanin korata daga ofis ɗinka.
Ke kin isa.
Ina fatan za ka bani haɗin kai.
Sai kin bani kamar sati 2 zuwa 3.
Ki tsaya mai magana ta fahimta.
Idan ba za ki damu zan iya sanin inda kike zama.
Ka bari idan na aure ka, na ci dukiya, na yi wadaƙa da ita, to zan gaya maka ko ni wace ce.
Ba zan aure ki ba.
Ina ji a jikina zan zama matarka.
Kar ki damu, saura kiris zai tabbata.
Sai me? Haka karaya ɗan kenan daga sharri na.
When she decides to do what she wants, there is no wall she can't scale, no fortress she will not destroy, no moral consideration she will not ignore at its very root.
Sai ni Hanifa, 'yar duniya, ina nan daram.
She's free in her wildness. She's a wanderess, a drop of free water. She belongs to no man, to no city, to no family. 'Yar Duniya.
To shi kenan kuma sai a tai muku gori a gari.
To in an yi wa zai ji kunya, mijin ki ne zai ji kunya na ruwana.
Allah hadda kai. A abokin barawo barawo.
'Yar Duniya.
Duk namijin da ya ganta kawai dole ya bar kinta. Ba karamar kwafsa kai ba, amma ta tabbatar min da cewa ba za mu sake haɗuwa da ita ba.
Wannan kuma kun fi kusa.
Once again, it's the Kannywood Small and Mighty producer, Abdul Aziz Dan Small.
Na mun shiga damu.
To sai me?
To wallahi tallahi ki ji tsoron Allah.
And Global Time Movies back in the red with 'Yar Duniya.
Taro bai amsa taro sai na ga mata da idan dinan ganin kurna ko magarya. Kama kai nake ba laulayi ba, ba tsautsayi ba, wasa da rayuwa ba zai kyau da ni ba, ba san zuciya ba, ba kuma ra'ayi ba.
Munafiki, azzalimi, matuci.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
A ina kika samu wannan tababban kuma? Zan iya fansanta ko da nawa ne. Wannan yarinyar matar manya ce, ka kama gabanka.
Ka taimaka min ni ka ɗauke ta ma ka kai ta kawai.
Ni shikenan kawai na zama direban tukani katon banza, na zama direban matanka.
Screenplay Munzali MBG, co-producer Abdul Baga Hotoro, producer Abdul Aziz Dan Small, Yar Duniya, directed by Sunusi Oscar 442.
Kai yanzu baba rikicewan naka har ya kai ka zo gabana ka ce in baka sadaka? Amin ya rabbi. Ni ce ba wata bace ba. Kai da Allah gafara ta.
Yar Duniya, coming soon to your homes.
I'm not educated, but I'm richer than many educated people. So in my opinion, it is better for a woman to be a housewife than be a student.
What? Remember that I'm your daughter. And I have the right to...
How dare you? You must quickly leave my house.
No!
You will never get a penny from me.
Excuse me.
Go and inform the king or the governor or any other person that you think is capable of forcing me. I have already made up my mind and the die is cast.
The king, the governor, and my parents deserve to be respected.
Something terrible happens, and this well-behaved, well-groomed, and well-proportioned devoted servant falls victim. Light and Darkness.
Everything I have told you is true.
He was the one, because I had told him that the money was in her custody.
After the movie, there is a way. Jammaje Productions keeps the bell ringing with yet another English movie, Light and Darkness.
Now it is time for you to face the most difficult situation.
He needs a rigorous interrogation.
Please, I'm pleading with you.
Let him suffer more.
No matter what, you must play a very important role in Wicked Baby's birthday because she loves you and she deserves it.
Where is my food?
Oh, your food is ready.
All I'm after is my money.
You wonderful.
Do all you can. The ball is in your court.
Allah subhanahu wa ta'ala is the ultimate game changer, programmer, designer, and planner. Light and Darkness.
As long as we are together, my mouth will never stop producing sentences that will please you.
Wow.
Light and Darkness. Screenplay Ilyas Umar Maikudi. Co-producer Alhaji Sheshe. Assistant Director Muhibbat Abdulsalam. Producers Abubakar Bashir Maishadda and Kabiru Musa Jammaje. Light and Darkness.
Why are you trying to deny my right to education? I don't understand.
I told you several times, but you turned a blind eye to my advice.
Light and Darkness from the director Hassan Giggs.
Do you know the magnitude of the crime he committed?
This is one of the reasons why I hate schooling.
Please answer.
Hello? Inna lillahi wa inna ilaihi. Yanzu kina ina?
Ina gida.
To ga nan zuwa. Ina zuwa, jira ni.
Yawwa. To shi kenan ka aje. Yanzu kin san menene? Haka zaki kar a samu matsala, kin gane ko? To, mu za mu tafi.
Za ki ji sauƙi, kin ji?
Da ƙara sauƙi. No mistakes, eh?
Wayyo! Wayyo cikina! Wayyo! Wayyo Allah! Wayyo cikina! Wayyo cikina, Umar!
Assalamu alaikum. Fatima. Fatima, lafiya?
Wayyo Allah! Wayyo cikina! Wayyo! Wayyo!
Fatima, lafiya? Yana gani ne a nan wurin.
Umar, na yi bari.
Bari? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wayyo!
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wayyo! Wayyo Allah na!
Gaskiya na lura kina son yaron nan.
Ba dole in so shi ba, jini na ne. To ya isa, ya isa.
Fatima. Fatima. Lafiya kuwa? Kike ta juye-juye kina mutsu-mutsu haka?
Wallahi mafarki ne. Mafarki ne na haihu. Na haifi ɗa namiji. Ina masa wasa. Kai kuma kana gefe na.
Fatima, na faɗa miki ki haƙuri don Allah, ki cire wannan abin a ranki.
Ta yaya kake tunanin zan iya kwantar da hankalina bayan shekarar mu 4 da aure? Tun lokacin da na yi ɓari har yanzu ko ɓatan wata ban yi ba. Ya kake tunanin zan fita daga cikin damuwa?
Fatima, ki gode wa Allah, ke fa kin taɓa yin barin nan. Kin ga kenan kin tabbatar da cewa zaki iya samun ciki, kuma zaki iya haihuwa. Wasu matan ma ba su taɓa yin bari ba. Mu ci gaba da addu'a, Allah zai ba mu, tunda dai gashi kullum muna zuwa ganin likita, ba wai zama muka yi ba.
To menene kake tunanin zai hana mu haihuwa? Bayan na taɓa samun ciki, ni kawai ina ganin.
Fatima, na fi ki damuwa fa akan maganar rashin haihuwan nan. Dauriya kawai na fi ki. Ko ba ki ganin abin da Hajiya take min ne?
To ai wannan shine dalilin da yasa nake kuka. Saboda Hajiya ta tsane ni. Gani take yi kamar ni ce na hana ka samun ɗa.
Ni na sani Fatima, haihuwa na Allah ne kuma ba zan taɓa yi masa butulci ba. Ta haka mu ci gaba da addu'a. Ita ma Hajiyan wata nan za ta gane.
Aurena yana lilo zulai saboda rashin haihuwa. Mijina kullum cikin damuwa yake. Uwar mijina ta sa ni a gaba kullum cikin tashin hankali. Gashi na kammala digiri ɗina amma har yanzu ciki bai samu ba. Babu haihuwa, babu aiki. Komai ya tsaya min cak.
Fatima,
Masifar da nake ciki a yanzu tafi wadda kike ciki. Kina da mijinki, ga aurenki, kina zamanki a ɗakinki, ga digirinki a hannunki Fatima. Muna jarabawan mu ta ƙarshe, aka kama ni da satan ansa aka kore ni Fatima. Sannan kuma kina kallon halin da nake ciki yanzu. Ga wannan Salima ta yi auren ita ma banda masifa da wulakanci a ɗakin ta babu abin da take facing. Gidan da nake ciki yanzu an bani notice. Masifar da nake ciki yanzu tafi wadda kike ciki Fatima.
Ni dai ki bani shawara, saboda na riga na gaya miki cewa aure na yana lilo. Kowane lokaci zan iya samun matsala.
Shawara ɗaya zan iya baki. Sai dai mu bi ma mijinki ta ƙasa. Akwai wani malami da nake ga tunanin za mu je wurin shi. Mu je wurin shi, mu nemi taimako saboda a rufe bakin surukarki bakinta ya mutu akan maganganun da take yi.
Kin ga, na riga na gaya miki bana son komai duk abin da ya danganci malami bana so ki bani wata shawara ban da ɓangaren malamai.
To magana ta gaskiya ni bani da wata shawara da zan iya baki da ta wuce wannan. Bani da ita.
To shi ke da ni bari na wuce.
Salamu alaikum.
Alaikum salam. A'a. San da zuwa Hajiya, ina kwana?
Lafiya lau.
Tashi lafiya.
Lafiya lau. Ina Umar ɗin?
Yana ɗaki yana lafiya ma wurin kira miki.
Sakin kyau.
Hajiya.
Na'am.
Lafiya kuwa?
Lafiya. Oh, ba zan zo gidan nan ba sai ba lafiya. Ta ba kuma da masu laulayin da za su yi ma rashin lafiyan in zo.
Ba haka ba ne Hajiya.
To,
wai saboda ni na ga baki taɓa zuwa gidan da sassafe ba ne haka.
To yau ta ɗauro na zo, ko in tashi in tafi?
A'a.
Hajiya, me za a dafa miki na karin?
A'a, ba na buƙatar komai. A ƙoshe nake.
Na kwana.
Lafiya lau.
Lafiya.
Ya kuke?
Alhamdulillah.
To madalla. Umar, na lura idan dai har aka zira maka ido, to za ka dawwama a haka. Ba ka da zuciyar da za ka ga zuri'arka. To ni bari in gaya maka, na gaji da zamanka haka. Ni ina so in ga zuri'arka kafin ƙasa ta rufe man ido.
Hajiya dan Allah ki haƙuri.
Kuma ma a yanzu har in matarka nan da wata 5 ina tabbatar maka da bata samu ciki ba, to za ka sake aure. A'a, saboda ta mallake ka? Ko baka da abin auren ne? Eh? Umar ka tuna kai ko mijin mace huɗu ne. Kuma Allah ya hore maka abin auren nan. To ina hujjar da zaka dinga noke-noke? Kana da kuɗi, kana da ikon da zaka auri mace huɗu. Dan me zaka yi ta zama da mace ɗaya? Juya kawai.
Hajiya ba haka ba ne.
To menene? Saboda na zo yanzu na ce maka ina so ka sake aure ko kuma ina so matarka kafin nan kafin wata 5 ta sami ciki? Na gaji da cewa kullum lokaci ne lokaci ne. To ina tabbatar maka da cewa idan har Allah ya kai mu nan da wata 5, Umar za ka sake aure. Kana da kuɗi, kana da komai, duk yadda kake so za ka aura. Allah ba mu alheri.
Ki haƙuri Fatima. Ina da hanyar da insha Allah za mu maganin wannan al'amari. Za a samu mafita insha Allah.
Fatima, wai yaushe zaki daina wannan kukan ne? Na faɗa miki cewa akwai abin da nake a kai.
Ina son ka Umar, kuma ba na son na rasa ka. Na san duk ran da ka auri wata, na riga na rasa ka.
Wa ya ce miki zan yi aure, ballantana har in haihu? Ki haƙuri mana dan Allah. Ni fa bani da wata mata bayan ki. To kin ga bari ma miki wata albishir. An bani lambar wani ƙwararren likita. An ce insha Allah idan na je na same shi matsalar mu ta kau.
Da gaske mijina?
Da gaske matata. Har mun yi waya da shi ma ya ce mu je gobe. Duk gwaje-gwajen da zai yi in yi a gobe insha Allah zai ba mu result. Sannan kuma insha Allah matsalar haihuwa ta kawo a wurin mu.
To Allah ya sa. Kaga na ma manta yanzu ka dawo. Bari tashin ka maka lemu. Ga ko?
Yes, come in. Yau, har sakamakon ya fito ne?
Allah ya fito da shi.
To alhamdulillah. Bari in duba in gani.
Kwantar da hankalinki bana haka ma hankalinki ya tashi.
Sakamakon binciken da aka yi akan ku ya nuna cewa kai Umar ba ka ɗauke da matsalar gumi. Amma ita Fatima ita ke ɗauke da matsalar. Sakamakon abortion ɗin da ta taɓa yi a can baya ya haifar mata da matsala a mahaifarta.
Likita, wannan wani irin magana kake haka? Matata bata taɓa yin abortion ba. Ta dai taɓa yin bari.
Idan matarka ta ɓoye maka wani abu, ni ba zan iya ɓoye maka komai ba. Dole ne in fayyace maka komai. Ba don komai ba sai don haka ka'idar aikin mu take. Ka tuna da ka kira ni, ka faɗa min cewa an ce maka ni ƙwararren likita ne. Kuma na yi maka alƙawarin sai na gano duk wata matsala da ke tattare da matarka. Wannan shine gaskiyar magana. Muna gane abortion, muna gane bari ta hanyoyi da dama.
Gaskiya ne abin da yake faɗa.
Don Allah Umar ka yi haƙuri, don Allah. Don Allah ka yi haƙuri.
Ka yi haƙuri ka zauna Malam Umar, za a gano matsalar.
Ba komai likita. Karka damu, na gode.
Umar.